من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Litinin 18 ga watan Shawwal na wannan shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 6 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. Cikin wannan littafi na Risala wanda muke duba wannan sharhi na Samar Dani gwargwadon abin da ya sawwaka. Har yanzu dai muna cikin mafi mahimmancin abin da ya fi mahimmanci bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ita ce sallah. Muna jin yadda al'amura suke na ladubba na sallah, ladubba, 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 amma sai muke jin kai al'ummar musulmai muna da aiki a gabanmu, muna da aiki ƙwarai da gaske a gabanmu a lamarin sallah ɗin nan da muke ganin mun gada. Kawai muna ganin ma ai mun gada ne kawai. Eh, kawai zani zan yi sallah sai shiga gyab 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 sai a ware. To kana jin da irin waɗannan kayan aiki na sallah tun daga abubuwan sahabbai da maganar sunnoni da makaruhat. Malam ya ce:
Wal imamu ratibu.
Shi limami mai martaba wanda shari'a ta ajiye shi, ma'ana wanda aka naɗa shi da yarjejeniyar al'umma ko da hukuncin sarki ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa ko wata mujtama'a ta al'umma suka yarda, aka yarda shine limami, shi ake kira ratibi.
In salla wahdahu.
Idan ya zo yi sallah shi kaɗai a lokacin da yarjejeniyar lokacin da ake sallah, shi sa aje lokaci da ake yi a masallaci, ƙarfe kaza ake tada sallah, wannan abu ne mai mahimmanci, domin idan ya yi sallah a irin wannan lokaci da daman haka aka saba, to shine za a ce makaruhi ne a zuwa sake jam'i bayan ya yi jam'i a masallaci ratibi. Kuma makaruhi ne yana cikin yin jam'in wani ya zo ya tada nasa. Amma an aje sallah, ala sabili misali azhar ƙarfe 1:30 aka ajiye, an yarjejeniya ƙarfe 1:30 daidai za a dinga tada sallah. Kaga wannan duk juyi a nahiyar mu ta arewa, mukutarin azhar ya shiga. Masu bibiyan mu a karatu su sani ni ina Kano ne, Kanan da take arewacin Najeriya. Saboda duk lokacin da zaka yi misali da irin wannan yanayi, to mai sauraron ka baka san a inda zai saurare ka ba. Mu a nan arewacin Najeriya, musamman Kano, duk yanda aka juya a jujjuya falaki, ƙarfe 1 mukutarin azahar ya riga ya shiga. Zai iya shiga tun 12:30 ko makamancin haka, ko ƙarfe 1, 1:30 har 2. Sallan nan ta biyu da ake an yi ta ne a tsakiyar lokaci. Saboda haka idan an ajiye, ala sabil misali, za a yi sallah azhar ƙarfe 1:30 a masallacin da aka sa limami ratibi, ran da duk ya kuskura ya zo ya yi sallah ya tarar ba kowa, amma 12:40 fa ya zo, 12:40 ya zo sai wannan sallah, duk da makutarin ya shiga, to shi dan an zo an sake jami'a cikin masallacin ko yana yi wasu sun zo sun tayar, to babu wannan dokar, saboda ya saba wa lokacin da aka ajiye. Shine abin da ake nufi. Yawwa, na'am.
In salla wahdahu qama maqamal jama'ati.
Idan ya zo ya sallah shi kadai, to a matsayin jam'i yayi. Ma'ana tun da an ce 1:30 ne, kuma sai ya zo ɗaya da rabin ba kowa, ba ka san halin mutane. Yawwa, ɗan adam Ai mu alhamdulillah da muke cikin al'umma, mun ga halin, muna ganin halin ɗan adam. Duk lokacin da kace ka sa mutane lokaci, to sha Allah wani sai ya saba. Inda zaka la'akari ma da jinkirin wani da uzurin wani, ka ƙara daidai lokacin da yake zuwa, to shi ma sai ya ƙara lokacin fashin, sai ya ƙara lokacin lattin. Ai duk mun san ku ga ku, to kuma me za a yi? Ga abu kirikiri. Duk lokacin da kace ka sa mutane lokaci, to wani shi al'adarsa ce wannan jinkirin. In ka bi shi ta inda jinkirin za ka yi maganinsa, zai ƙara gaba ne. Da haka sai ku kayan magarba da shin abin da saba ne. To saboda haka shi ana maganar limamin da ya zo a lokacin da an ajiye wa mutane ƙa'ida za su yi sallah, ya zo ya tarar ba kowa, ya shiga ɗakinsa na Allah mai raban nan tasa, kawai jam'i yake, kawai ya ƙaddara shi liman ne, domin a nan unexpected zai iya samun wani ko a cikin raka'a ta ɗaya, ko a ta biyu, ko a ta uku, ko a ta huɗu, ai ya gama ba wanda ya zo, to ladan jam'i za a ba shi. To shari'a ta ɗauke shi aiki, shikenan ba za a ba shi wani mukami na musamman ba. To shine ya tsaya a matsayin jama'a. To haka nan ma a maganar sallar roƙon ruwa, sallar maɗar, sallar tsakanin magarba da isha ɗin nan da ake haɗewa, nan ma da ya zo magarba ta yi, ya jinkiri, ya jinkiri, ya jinkiri, ba wanda ya zo, ya tashi kawai ya saɗa magarbarsa da isha, ya ware gida shi kaɗai ɗin. Ai yanzu jama'a ce, shi jama'a ce mai karan kanta. To wa zai jira? Tunda ya jira ma ba zo ba, shi kuma zai jira. Sai ya haɗa magarbarsa da isha. Ai uzurin da ya sa daman za a haɗa shi ma ai yana ciki. Shine a nan ya faɗa a cikin falalar jam'i kenan, kamar yadda ya gabata a cikin hukunci. Kuma da yawan nan sallar shi kaɗai, da ya zo daidai lokacin da aka ajiye, yana gama assalamu alaikum, shi liman ɗin, shi liman, sai ga wasu kuma sun zo kamar su biyu so uku ko kaza za su tada jam'i. Kaga shi kaɗai ya sallarsa, to ba dama ya bi su, shi ma jam'i yayi. Shi yanzu kar ya kaddara shi kaɗai ya sallah, ya yi jam'i ne, ba zai sake bin wani jam'i ba. Eh, ya ce a nan ba a sake yin sallar jam'i sau biyu a masallacin da yake da ratibi guda ɗaya, amma wannan a bisa fuskar karhanci ne, an gane ai. Ya ce wa man salla wahdahu yu'idu ma'ahu, wanda ya salla shi kadai, in ya samu wannan limamin yana yi, zai bi, zai sake tare da shi. Eh, sai dai sharaɗin wanda duk zai sake sallah kada ya zama shine limami. Eh, wanda ya zo zai sake sallah bayan ya sallah shi kaɗai, ba wancan limamin ba. Eh, ba wancan limamin ba. Bi sharɗi salatihi fi waqtihi al-mu'tadi. Mun gama wannan karatun cewa da sharaɗin wannan abin da aka ce liman jam'i yayi, amma fa in yayi ne a lokacin da aka saba. Mun gama da wannan jawabin. Kada ya zo ya shiga burtu ya ce ai shi jam'i yayi, ba za a sake jam'i a masallacinsa ba. Malam, 1:30 ake sallah a masallacin ku, kai kuma yau bagatatan kaiyo ba saje ka zo kai 12:40. To ba irin waccan bace, taka daban, taso daban. Sai ya kawo magana a nan, ya ce bi sharɗi salati fi waqtil mutad wa intizarin nasi, kuma ya zamana ya saurari mutane alal adati, a bisa al'ada. Kuma in zai sallar wadiyatul imamati, zai niyyar limanci, har ma kiran sallah a ce an yi kuma da iƙama. To haka nan ma a daren ruwan sama, saboda ai idan ya haɗa sallarsa magariba da isha ya tafi gida jam'i, idan ka ce kai ya haɗa ya tafi dawo, ai shi ma kaga shari'a ta wahalar da shi, yanzu sai a hutar da shi. Shine abin da ya faɗa. Kuma zai ce sami Allahu liman hamidahu ɗinsa, amma ba sai ya ƙara da rabbana wa lakal hamdu ba, an karanta haka. Sai nukuɗa ta gaba, har yanzu dai a ƙarabobin sallah kenan. Yanzu mun gama da wannan maganar liman.
To nukuda ta gaba kuma ita mai take magana? Na'am.
Wa yukrahu fi kulli masjidin lahu imamun ratibun.
An karhanta a kowane masallacin da yake da limami mai martaba na ɗaɗɗan limami.
An tujma'a fihi salatu marratayn.
A yi jam'in sallah sau biyu a ciki. Mun maimaita wannan mas'alolin, banda masallacin tasha, banda masallacin kasuwa. Eh, wannan banda masallacin tasha, banda masallacin kasuwa. Shine anan yace karhanci ne, amma karhancin tsabtace zukatan al'umma, kar su haddasa gaba da shi. Ana ko je mun buga dan misali akan wannan ayi. Eh, yanzu gurin aka zo shine karahatu tanzihin fi kulli masjidin lahu imamun ratibun an tujma'u fihi salatu marratayn qabla ratibi aw ba'dahu aw ma'ahu. Wuri uku ne kafin shine martaba ta ɗayan ya zo. Wasu sun san 1:30 yake zuwa ko 2 yake sallah, wasu suka zo ƙarfe 1 suka yi jam'in su, wasu suka zo ƙarfe 1:30 suka yi jam'in su, wasu kuma sai da suka bari ya zo ƙarfe 2 ya yi tasa, sai suka zo 2:30 suka yi tasu. To da wadda aka yi kafin shi da wadda kuma yana cikin yin ma aka zo aka samu 'yan tawaye a can gefe suka tada tasu, da wanda kuma bayan ya gama aka yi, duk karahiya suka yi saboda masallacin na ɗaɗɗan limami ne da shi. Karhanci ne fa, ba haramun ba ne. Yana da kyau a kiyaye wannan. Eh, yana cewa au ba'adahu au ma'ahu ala qaulin, a bisa wata magana. Wal mazhabu annahu ya harimu, cewa a mazhaba ma an haramta wannan, an yi salle ahadun salatan, wani zo ya tada sallah lokacin da liman yake yin tasan, wani ya zo i daidai da shi. Wato wadda aka yi kafin liman din ya zo da wadda aka yi bayan liman ya idar, waɗannan makaruhai ne. Amma wadda yana cikin yi aka tayar da ita kuma, to wannan sun aikata haramci, amma sallar ta yi. Duk faɗarabobin sallah ne waɗannan. Shine abin da ya magana a nan. Infiradan shi wanda yake sallah nan tare da liman, jam'i yake yi ko shi kaɗai yake yi, wani sabon jam'i sai kafa ko shi kaɗai yake tasa ya ƙiban liman ɗin, to dai an haramta wannan. Li'anna zalika yu'addi ila tabaghudi, abin da shari'a take hanga wannan zai haifar, zai bayar ya haddasar da kiyayya wata shajuri da gaba bainal a'immati, da a tsakanin al'umma, wata fariqil jama'ati, da kuma abin da zai zo a raba kan jama'a. Ita kuma shari'a kullum so take ya zamana kai ya haɗu. Shi yasa ana zamanin da da yawa ma aka iya haifar da son zuciya da ƙiyayya a cikin masallaci, a cikin naɗa limamai. To amma malami wanda ya san a zo a dinga yin sallah, wannan yana yin tasa, wannan yana yin tasa, ko wannan sai ya gama wannan ya zo, kai da ka san raba kan al'umma haramun ne, kai ka yi haƙuri, Allah zai ma sakamako. Ko da kuwa wancan abin da aka yi da son zuciya, aka yi da ƙiyayya, to ai kai wala hal yasawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna, ai wanda suka yi ilimi da wanda ba su ba, ai ba za su yi daidai ba. Shi idan jahili ya yi abu, to kai malami sai ka ƙoƙari ka kamanta aikin da aka ɗora ma na sanin da kai, domin raba kan ne ba a so. To wannan kenan, shine Imamu ratib ta jama'a fi salat marataini. Wannan ma nukuda ce mai zaman kanta, kuma malam ya tsaya a kan nan. Sai wacce kuma, sai wacce akwai wata ma, sai ya ce:
Wa man salla salatan.
Wanda duk yayi sallah ta farilla.
Fala ya ummu fiha ahadan.
To nan gaba ko da shi zai ga jam'i, to ba zai zama limami ba. Dokar wanda zai sake azahar ɗin da ya shi kaɗai, dokar wanda ya yi la'asar shi kaɗai, dokar wanda ya yi magaribar da bai rufe ta da wuturi ba, in ya zo lalle ya zama mamu. In falala jam'i yake nema na tafawidi, ya zama mamu. Mun karanta wannan. To wannan ma nuƙudar ita ma zaman kanta take. Sai nuƙuda ta gaba kuma, ita kuma mece ce?
Wa idza sahal imamu.
Yayin da Limami ya rabkanuwa.
وسجد لسهوه.
Sai a ƙarshe zai yi sujjada saboda rabkanuwar da ya yi.
فليتبعه من لم يسه معه.
To wanda ya zo inda ya ci alfarmar jami'i, to zai yi sujjada tare da shi. Wannan karatu ne tun daga littafin Hadari yake, karatun mai Hadari ne nan. Idan liman zai yi ƙabali ko ba'adi, wanda duk ya ci arzikin jam'i, to wannan sujjada ta liman tana kansa. Me ake nufi wanda ya ci arzikin jam'i? Wanda ya zo ya samu ruku'un ƙarshe, wanda ya zo ya samu ruku'un ƙarshe, ya samu liman a ruku'u kuma ya samu tasbihi a cikin ruku'un, an ɗago da shi, ta nake ana lissafa shi da ya samu raka'a ɗaya. To ashe kabali ta kama liman tun a raka'a ta farko. Shi wala Allah wancan ma yana can gurin alwala, bai ma san me ya kai ba, ko bai ma zo masallacin ba, amma dai a raka'a ta farko kabali ta kama liman ko ba'adi ta kama liman, ko a raka'a ta biyu ko a raka'a ta uku. Shi kuma kawai sai zo ya dafe ya feda ya samu raka'a ƙarshe. To ai in an yi zaman tahiyya, in an yi zaman tahiyya zai ga an yi sujjada ta ƙabali, to ya bi su ai sujjadar ƙabali tare da shi. Shi wancan masabuki za a yi ƙabali tare da shi, idan aka yi sallama sai ya tashi ci ko tasa. Amma idan ba a ce, to nan ne aka ce ba zai yi tare da liman ɗin ba. In ba a ake bin liman, ai liman sai ya yi sallama sannan liman zai yi ba'adi. To shi wannan an ba shi zaɓi biyu: na farko ya zauna har su gama ba'adinsu su yi sallama ya tashi ya ciko, ko kuma suna cikin yin ba'adi ya tashi ya ciko. Amma zamansa ya bari su gama ba'adinsu yana kallon su sannan su sallama ta sallamewa ya ciko sallarsa, shine mu'tamadi, shine mafi kaman dogaro. Yayin da kwaliman ya yi sallama, ƙarin matsalar a daidai nan, ya yi ba'adinsa, kuma shi wancan wanda ya samu raka ɗaya ya tashi sai ya je, tun da ana ya fi sani ana bin sa ba'adi. Shine wasahuhu sahun alaika wa in fa'altahu, wasahuhu sahun alaika wa in fa'altahu. Mantuwar wancan ubangida naka liman, mantuwarka ce, wa in fa'altahu, wannan in din mubalaga ce, ko ba kai akai ba dai ka samu arzikin liman jam'i ba, to mantuwarsa ta raka'a ɗaya da ta biyu da ta uku da ya tana kanka. Yanzu da ya tashi zai ci ko raka'a uku nan, kamar mai sallah shi kaɗai ne, shine fa huwa kal musalli wahdahu. Idan ya tashi zai ci ko ragowar raka'a ukunsa, to nan kamar yana sallah shi kaɗai ne. Amma fa yana sallah shi kaɗai, ba fa inda aka ce wani izo ijoni da shi ba ne, ba fa wanda zai je, a'a. A nan idan kabari ta kama shi, shi ta kama. In wata ba'adin ta sake kama shi, shi ta kama a cikin ragowar abin da zai ci kaso. To da ya tashi zai ci kaso, shi kuma sai ije abin da kuma kabali ta kama shi. Idan ba'adi ce ta sake kama shi a can cikin ragowar su, ta yi ba matsala, ba'adi da ba'adi sun haɗu. Inda za a samu haɗewar, ga bashin ba'adin liman ɗinsa, ga kuma ƙabalin kansa da kansa, ya je ya ciwo bashi. To sai a zo shari'a sai ta zira masa ido, mun aika mu mu je mu duba shi, sai mu zo mu tsuguna mu kalli, to dan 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 ya zai yi? Ya ce ba'adin uban gidansa ana bin sa ana jira ya ba'adi, kuma ga shi ya zo a cikin nasa kabali ta kama shi. Ya ce kamar ai masa magana ce, to laifi abubuwa biyu sun gama akan ka, za mu gani ka fahimci sallah ko baka fahimci sallah ba. To sai muka ga da ya zo ya ci ko gama sallarsa, zaman tahiyar ƙarshe ya gama tahiyya, sai muka ga ya sujjada kabali kafin sallama. Sai mu ce a a a a, Kai da ba'adin ce ta fara kama ka ta ubangidanka, ta yaya za ka zo ka kai mana kabali? Ai ta kabalar salama ake kiranta, waccan kuma ba'adin salamu ce ta kamo ka. Ma'ana za mu tara masa jama'a, ala sabilin misali muke magana ba. To idan malami ne sai ya ce to eh, abin da yasa ne kabali, so kuke in yi sallama in yi ba'adin, in ne sallama ne ba'adi, ta ina zan dawo cikin sallah in yi kabalan? Sai ce fuskili, ka iya, ka iya, ka iya, ka hai. Ina ba ta an fahimta. Yawa shi ne fa za ta rattaba alal masabuki ba'adiyyun min jihati imamihi wa qabliyyun min jihati nafsihi ajza'ahu al-qabliyyu. Haka mai Ahdari ya gaya mana. To shine wannan mas'ala ita kuma wanda malam ya karanto ta yanzu. Ana fata an gane. Wato a duk lokacin da kabali da ba'adi suka haɗa kan mutum, to formular da zai ɗauka ya ma zai je ci kuma kabalin, ya ƙyale ba ruwansa da ba'adi. In ya kabali ta isan masa. Eh, to ai mai shi mai shi ma dama ya kawo mana wannan formula tuntuni. Ai ya ce mana shi mai Ashmawi kuma ya ce idan mutum kabali ta kama shi yana sani ya maida ya ta ba'adi, sallah ta yi. Idan ba'adi ta kama mai sallah yana sani ya maida ya ta kabali, in dai yana sana akan haka, walau qaddama al-ba'diyya al walau qaddama al-qabliyya ala al-ba'diyya aw akhara al-qabliyya ala al-ba'di ajza'ahu zalika. To shine irin wannan mas'alar ce anan, ala gafata mala, shine mas'alar ko fal yatabi'uhu mal
Man lam yashu ma'ahu.
Wanda bai rabkanuwa tare da liman ba, ma'ana kafin ya zo, to lalle zai bi shi.
Mimman khalfahu.
Da waɗanda suke bayansa. To yanzu masalar da malama bai kawo ba, shi kuma wanda ya zo bai samu raka'a ba, an yi sami Allahu liman hamidahu, ko ba ya same shi bane a cikin mamu? Shi wannan fa masalar da muka kawo, wannan turka-turkar da aka ana magana ne akan wanda ya watsa maraka ɗaya. Da wanda an yi sami Allahu liman hamidahu ya samu tahiyyoyi biyu ba, ya samu sujadu biyu da tahiyya, aka yi assalamu alaikum, kabalin zai yi ko ba'adin zai yi? Duk wanda ya sallarsa ta ɓaci, wanda zai gina nan gaba, duk wanda ya rubuta sallarsa yanzu dole in kabalin za yana zaune, yana zaune, ba abin da ya shafe shi da kabalinsu ko ba'adinsu. Saboda mai? Saboda bai samu raka'a ba. Shi malam ya kawo anan malamin su ma'u zahiruhu walau kana masabuqan wal masalatu zatu tafsilin. Yace wannan mas'ala tana fada bayanai. Wa huwa in kana adraka ma'ahu salata kullaha, in ya samu sallah tare da liman duka, lazimahu ittiba'u, dole ne ya bi liman ala kulli wajhin, a kowace fuska, sawa'un kana sujudu qabliyan aw ba'diyan, tunda da shi aka fara, shi ba masabuki bane, to da qabli da ba'di dubban liman zai. Wa in kana masabuqan fala yakhlu imma an yaƙi da ma'hu raka'atan. Idan masabuki ne, ko da ya samu raka'a ɗaya aula ko ma bai samu komai ba, bayan a kada ma'hu raka'atan, in ya samu raka'a ta da liman. Wannan jawaban fa duk ma mun yi, eh, duk mun yi, duk mun riga mun gama muku shi da Hausa. Shine wa kana sujudu qablan sujuda ma'hu, wa in kana badiyan la sujudu ma'ahu wa yantaziruhu jalisan. Shine wanda muka ce da ya tashi zai ci kaso sallarsa, ba'adinsa tana kan lemansa. Shi malam dai ya yi shari'a nan, amma mun yi magana. Sai wato qalu wa yakunu sakitan, in ya zauna an ba'adin za su yi, shi fa shiru zai yi, wala ta shahadu, ko tahiya ba zai ba ma'ahu. Fa in kalafa wa sujada a fasada salatu, in ko sujadar ya bi liman akai ba'adin bayan ku sai nan gaba, to sallar ta ɓaci. Wa in jahila, wa in jahila, wa in jahila, ko da jahilci yayi ba da nan ma ya kamata da kada ma ko da jahilci haka. Eh, to akwai wata masalar ta gaba ma ko mu je.
Wala yarfa'u ahadun rasahu qabla al-imami.
Kada mutum ya dinga ɗago kansa kafin liman ya ɗago. Nan ma masala ce mai zaman kanta, ɗaga kai kafin liman ya ɗago.
Ba a yi, annabi ya hana, eh, manzon Allah ya hana. To shikenan, a nan idan ya ɗago kan nasa daga ruku'u kuma sai ga liman bai ɗago ba, koma zai yi ko tsaya zai jira shi? Shine magana a nan. Idan ya yi tsammanin zai koma ya same shi bai ɗago ɗin ba, ya koma. Idan kuma liman ɗan saurin ne shi ma yaga idan ma zai bi shi zai ɗago, to zai ya ɗago. Eh, sallarsa ba ta ɓaci ba, ya aikata haramun, sallarsa ba ta ɓaci ba. Na'am. To ko da yake akwai ƙarin bayani ko ya ce wannan maganar kada mutum ya ɗaga kansa kafin liman ya ɗaga, sai kawo magana anan: fa innahu yarji'u lahu in zanna idrakahu qabla ar-rafa'i. Wa hal ruju'u, shin komawar da zai yi sunna ce ya koma ya same shi a cikin ruku'u ko wajibi ne? Wato mawaƙu ya tafi akan na biyu, cewa wajibi ne ya koma. Walau taraka ruju'a, dama da ya ɗaga liman ɗin ɗagowa kuma yake zanna yake tunanin liman ɗin zai ɗago, sai ya jira shi ya ɗago, sa'ar salatu, sallarsa ta inganta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisi ingantacce, dangane da masu riga liman ɗago kansu daga ruku'u ko sujjada kafin liman ya ɗago. Manzo Allah ya ce yanzu amma ka shallazi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami, yanzu wanda yake ɗaga kansa kafin liman ya ɗago baya jin tsoro kada Allah ya mai da kansa, kalla Allah ya mai da fuskarsa fuskar jaki, ko ya sanya surarsa ta zama surar jaki, kamar yadda mai ruwa ya shakka fuskarsa ya ce ko surarsa. Faɗinsa a cikin hadisi da manzo Allah ya ce wanda yake riga liman ɗago kansa baya jin tsoron fuskar ta zama ta jaki kamar yadda Allah zai mai da ita, ko dai ta haƙiƙa a nan gaba a mai da mutum jakin, ko kuma ta ma'ana ya zama da ƙiƙi. Za a ce mutum jaki kawai ana nufin da ƙiƙi ne. To ko dai wancan ta haƙiƙa ya zama jaki, wannan za a ce ai ba a taɓa gani ba. Masu riga liman ɗagowa ko daga ruku ko daga sujada ba a taɓa ganin sun zama jaki ba. To ko sai a ranar kiyama za a shashe su jakuna, ko kuma jakin na ma'ana, eh, ya koma wasan banza, ya koma ihun banza, ya koma daƙiƙi, ai da halin jaki ne, ya koma ba shi da wani abin alfahari sai wasa da al'aurarsa. To wannan dai shine abin da ake makaruhi ne in mutum ya aikata haka yayi karahiya in ya ga liman ɗagowa daga ruku'u ko daga sujada. Amma akwai wasu gurare guda uku su riga liman a cikinsu za mu same su nan gaba, amma dai a riƙe mana guda ukun: kabbara harama, assalamu alaikum, waɗannan guda biyu su ne manya. Sai kuma riga miƙewa daga raka'a ta biyu, shi wannan karhanci ne. Amma waɗannan guda biyu mun sha faɗa fomulan nan saboda a riƙe. Riga liman kabbara harama ko assalamu alaikum, nan gurin ba afuwa. Duk mutumin da wajen fuska tara ce malamai suka buga mana darabinta, wajen fuska tara ce, ba katako a nan, ba katako ballantana a buga darabi. Misali idan a kabbara da kabbara harama da assalamu alaikum duk mas'ala darabi ɗaya ake buga musu, ma'ana ce ka riga su Allahu akbar. Eh, in mutum ya riga liman Allah ko Allahu ya ce ya riga liman, to mutum ba shi da sallah. Haka a sallama, haka ɗaya kenan. Ko kuka yi tare, kaga biyu kenan.
Ko ka riga shi gamawa, ko kuma gama tare, huɗu kenan. Ya riga ka farawa, a da ya riga ka farawa, ko ka gama tare, ko ka riga shi gamawa, nawa kenan? Bakwai kenan. Sannan kun fara tare, kun ƙare tare, takwas kenan. To na taron ne sai a bi mu bashi. To haɗari ne a nan. To yanzu sai ka tambaye ni, to ya za a yi? Abinda za mu gaya ma, ka yi shiru, ya yi Allahu akbar, sannan ka yi duk saurin da kake. In ka je sallah, ka yi shiru, kana bayan liman, ka ji ya ce assalamu alaikum, ko da bai ce wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ba, sannan kai tasa. Domin in ko kamar a wancan tafsili, duk yanda ka fada a ciki wannan babu abuwa, sallar ka ta ɓaci. Shi yasa a masallatai irin wannan, wani lokaci in sifika ta samu matsala, musamman a Juma'a, ake shan mutane bisilla da gangan kururuwar shaidan. Sai ka je wani guri an ce assalamu alaikum, tun mutane sai assalamu alaikum, sai daga baya sai a sake yin wata ta gaskiya. To a nan fa duk waɗanda suka yi sallama, wallahi ba sallar su condemn ce, babu ita. Kuma wannan fitina yanzu abin da yake tasowa a zamani, waɗanda suka fito da al'ada ko aƙida ko ra'ayin rarraba masallatai don neman suna, wannan bala'in ya fara zuwa kansu yanzu, dara ta ci gida. Sun zo sun tarwatsa kan mutane na farko da suke da haɗe da masallacinsu na asali. Sai wani zai kawo masallaci a nan, wani zai kawo masallaci a nan, duk a raba kan al'umma. To yanzu abin ya koma wannan, nan a kafa Juma'a, nan a kafa Juma'a, nan a kafa Juma'a. Sai abin ya zama yanzu nan a kafa idi, nan a kafa idi. A idin nan na ƙaramar sallar bana, na ga wani babban mutum ya fito yana Allah ya isa da wasu masallatai can inda suka haɗu ɗin nan, can ɗin nan inda suka haɗu, ba masallatan 'yan ɗariƙa ba ne, masallatan da daman su suka fara raba kan mutane ne, suka haɗe guri guda, su ya su, wani ya sallame wani, wani ya tafi dinga Allah sai ce Allah ya daina zuwa gurin. To wannan mas'ala ta sallama a sallah da kabbara harama, hanya mafi zaman lafiya ka tabbatar limamin ka yi kabbara harama tukuna. Mu je karatu. Na'am.
Kamar akwai wanda ke da wasu malamai, bayan liman ya yi kabbara harama, sukan sa mic su yi kabbara, sannan kuma su yi harama daga
A'a, tasin ta yi ai ta farko, ba sai sun sake wata ba. Ne ba sai sun sake wata ba. In dai liman ya yi kabbara harama sun yi ta farkon su ta yi ta farilla, dan ita farilla ce kabbara harama. Ya ce me?
Wala yaf'alu illa ba'da filihi.
Kada ya kuskure yake yin aiki a cikin sallah sai bayan liman ya yi. Wato banda kabbara harama da assalamu alaikum, duk sauran abin da kuka yi tare da liman, ko ka riga shi ko kuka yi tare, makaruhi ka aikata, matsayin karanci ne. Amma waɗancan biyun da ya kamata ya kiyaye.
Wa yaftatihu ba'dahu.
Kuma ya buɗe sallar bayan liman ya buɗe, shine da kabbara harama. Ai ba da takbirul ihrami, bayan kabbara harama, ala jihatul wujubi, abu sa dole. Ai ba'da faragi min at-takbiri, bayan ya kabbara harama zaka. Fa in sabaqahu bihi aw sawahu fi badalat salatuhu hatmun, sallarsa ta ɓaci. Yana khatama qabalahu, ya gama kabar wannan, mun gama tafsilin nan ai, an mun kawo wajen guda takwas. Na'am.
Wa yaqumu min ithnatayn ba'da qiyamihi.
Bayan an yi Bayan an yi raka'a ta biyu, shi mamu ya tsaya ya jira liman ya ga miƙe. Wannan shine a azahar, al'asar, a magarba da isha, sai liman ya miƙe tsaye mamu zai miƙe.
Amma in kun miƙe tare ko ka riga shi, sallar ta yi, sai dai ka munana.
Wa yusallimu ba'da salamihi.
Nan mun gama tafsilinta, mun hada da kabbara harama. Dama abu uku suka haɗi. Ɗaya makaruhi ne, kamar yadda muka yi magana. An gane ko? Eh.
Wa ma siwa zalika fawasi'un.
To abin da yake ba kabbara harama ba, ba assalamu alaikum ba, to nan an ba da dama.
Ay yaf'alahu ma'ahu.
Shi abin da ya sa can wajen miƙiya da yarka biyu nan yayi magana, ya ce ai ba da qiyamil imami mustaqillan, sai liman ya tsaya cak zaka miƙe ala jihatil is Ba zai ce ko a bisa ɓangaren haka aka fi so, a ce ƙin yin haka makaruhi ne, ƙin yin haka makaruhi ne.
Istihbab.
Amma ragowar abin da ba waɗannan guda biyu ba, to abu ne mai faɗi, shari'a ta baka dama. Fawasi'un.
Na'am.
Abu ne wanda shari'a ta faɗaɗa.
Ay yaf'alahu ma'ahu.
Ya yi tare da liman ɗin.
Wa ba'dahu ahsanu.
Ko bayan, amma ubadahu ahsanu, bayan liman ɗin yayi shi ya fi kyau, ya fi kyau ka yi bayan liman ɗin.
Wa kullu sahwin sahahu al-ma'mum fal Imamu yahmiluhu anhu.
Duk wata rabkanuwa da mamu zai yi, tunda fasinja ne, dan kansa ya juye, to liman ya ɗauke masa. Shine illa an yakuna min naqasi faridatin. Shi ma mai karatun aliri ne yayi. Eh, wa sahul mamumi, haka mala ya faɗa mai adari, wa sahul ma'mumi ya'miluhu al-imamu illa an yakuna min naqasi faridatin. Mantuwar mamu, liman ya ɗauke masa, sai dai in tauyewa farilla ce.
Illa raka'atan aw sajdatan.
Ka gani malam tafsiri can shi ta yi illa an yakuna min naqasi faridatin, to sai ce illa raka'atan, sai dai raka'a mutum ya cinye, aw sajadatan ko sujada, aw takbiratul ihram ko kabbara harama, aw salami ko sallama, aw itiqadi niyyatul faridati, ko kuma kudirin bai kudire niyyar farilla ba.
aw
Ita niyya a zuci ake yi, babu inda sai an kudire nawaitu salat farad kaza wa kaza. Eh, na'am.
Wa idza sallama al-imamu.
Idan liman ya sallama,
fala yathbut ba'da salamihi.
Kada liman ya tabbata. La ilaha illallah. Wannan karatun Allah ya saka malamai da alhairi. Shi fa liman, in dai ba inda yake mahallin gidansa ba ne, ko mahallin ajiyar kayansa ko shagonsa, ko inda ake tafiya nan ya zango, liman bayan ya yi assalamu alaikum, an ya sallama, ya haka ya tabbata a gurin, ya ta kallon gabas, makaruhi ne. Lalle sai ya juya haka. Wannan insarafin juyawa din ita ce sunna. Ya dan juya. Shine muje, shine wala yasbur ko Wal yansarif, eh.
ba'da salami. Fala yathbut ba'da salami.
Kada ya tabbata a gurin da yake kikan bayan an yi sallama. Wal yansarif, ya dan juya ya bar wa alƙibla baya, ya kalli kudu mafi aula, ko ya juyo ya kalli mamunsa. Shine abin da yake faɗa a nan, ya ce wa hal yansarifu jumlatan, gaba ɗaya juya ne? Wa huwa zahiru kalamul musannifi, ai abin da malam ya rubuta kenan a zahiri. Aw ya tahawwalu, ko kuma zai ɗan juya ne ɗan kaɗan daga mihrabarsa. Wal muradu bi ta'wilihi, abin da ake nufi da juyawarsa, ya ɗan juya dama kaɗan ko kuma haguma. Kauli ya tabbata kamar yadda Ajuhuri ya faɗa, ya ɗan canza dai zaman da za a gane cewa ya fita daga tsarin sallah. Domin in ya tsaya ƙiƙan, wala Allah wani in ya zo niyyar sallah zai yi, ya bi shi ya zauna a yi ta jira. To ya ɗan canja siffa. Eh, malam, mukan ga gwanaye a sallah sun san wannan. Akwai waɗanda kawai sai dai a karɓa da haƙuri.
Sai dai aka ba to wani ma bai taba ji ba dama, kuma liman din ne, liman din ne. An gane ai. Waqtu lufa me dalilin haka da aka yi saɓani? Abin da aka yi saɓani can dai an faɗi wanda hankalinka zai gane cewa kada wani ya zo ya bi shi a haka. A ita shari'a tana kallon ka ga daman daidai wannan gurin da aka baka a gaban jama'a, an baka ne dan kai liman ne. To yanzu da an yi sallama, juya kai ma yanzu ka kaddara gurin baraka ba ne, an riga an sallame ka, dan daman dan sallah aka baka gurin. Eh, an gane ai. Ya zo nan ya ce ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama kana idan sallama, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallama, baya zauna a gurin sai ɗan kaɗan, gwargwadon Allahumma anta salam wa minka salam tabarakata ya zai jalal wal ikram, sai ya juya. Sai dai in mu je karatu.
Illa an yakuna fi mahallihi.
Sai dai in a gurinsa ne daman, ba a masallacin ba, nan aka same shi.
Wa dhalika wasi'un.
To nan ba laifi ya zauna, nan ba laifi ya zauna. Nan sai malam ya ce ga fa'ida, fa'idatun a cikin sharhi, ya ce ga fa'ida tun da liman ya yi sallama kuma ya juya, kaga an gama sallah kenan. Sai malam ya ce kariha Malikun, Imam Maliku ya ce makaruhi ne ɗan karahiya, wa jama'atun, da manyan malamai, min ulama'i, li'aimmatil masajid, ga limamai, karahiya ne ga limamai, wal jama'ati, da gurin haɗuwar jama'a, an yi sallah addu'a a ce qul huwallahu kafa uku, Fatiha da Salatul Fati, ina ɗaya na kal ɗari ɗari, ce kai ɗaya malam na da wajiri. Amma Maliku ya ce karahiya ne. Kaga ba ake ba su Shehu Malam Tijani ne suka kawo haka ba, ba Shehu Malam Salga ne ya kawo haka ba. Su tuntuni Shehu Malam Salga ya tabbatar mana da wannan. Su Shehu Tijani bin Usman akan haka suke, ba sa ba da wannan comment din na addu'a. Ya kamata a riƙe wannan. Yan Tijaniya na gidi, su Shehu Malam, ga inda karatun yake, ba sa shagaltuwa da sai an yi kulhuwallahu uku, Fatiha, Salatul Fati. Wani zai ce yanzu haramun ne. A'a, karahiya aka gaya ma. In ka yi dai ka sani baya cikin sallah. Wanda ya sallama ya gama sallah. Wannan kaman na addu'a da ake baya cikin mustahabbanci, makaruhi ne. Eh, amma idan kuma hana karhancin zai jawo gaba na haramun, sai ƙyale su ta kansu. Kai dai ka san babu babun. Ai mun sha faɗa irin wannan mubalaga, mu ce babu gurin ba. Kaga Imam Malik, ai dai baka fi Imam Malik ba ko? Yace wannan addu'a a kibar salawati al-makatubati ko jaharan, faɗa a fili ba ana faɗa a fili ba, ai ta faɗar addu'o'i da yawa har ma kana da uzuri ka gaji ka tashi a ce kai munafiki ne, ba ka san ai salati, ka zauna kuma kai ka san an gama sallah. To zuwa makaranta dai shine fa'ida. Yawa, in suna ƙarancin su, in ka ƙyale baka da laifi. Sai ce mai mala lil hadiri ne ko ba ga wurin ba?
Lil hadirina.
Da halartattu, wai sai an zaunar da su an ba su addu'o'i na musamman sun yi, makaruhi ne.
Fa yattami'u
Fa yattami'u li hadha al-imamu taqdima, wannan abun na ba da addu'a sai ya jawo wa liman din jin wani girma, addu'arsa ce tafi karɓuwa, ko kuma ma ka ma ka ji masu sadaka Allah saka da alheri, ka san sako ne, kai da baka ba ba fa ana jiran taka, kai da baka masu sadaka, Allah ya biya buƙata. Kaga kai da kana da su a ɓoye ka ki bawa, kar Allah ya biya taka, shine ɗaya obligation ɗin aiki. To shine shari'a ta shari'a da hange take, ta leƙa ta leko, ta leƙa ta leko, ta ce makaruhi ne, ba a ce a ji a fili ba. Ka yi addu'a ka kai tafi kai liman kai addu'a ka kowa ya addu'arsa. Allah ya saka wa malamanmu da alheri. Wallahi wallahi malaman garin nan, malaman ɗariƙa, almajiran Malam Salga, in an ce almajiran Malam Salga ana nufin tun daga kan Shehu Malam Atiku, Shehu Malam Tijjani, Shehu Mai Hula, Shehu Kafanga, Shehu Ɗangogo, Shehu Malam Uwaisu, Shehu Malam Madabo, namu duka duk waɗannan sadatin. Kuma ko gobe In ka yi sallah a gaban wanda ya san haƙiƙanin inda aka baro, ba na ce ma ɗan inda rududu, wanda bai san daga inda yake ba, bai san a inda yake, bai san inda za shi ba, bai san matafiyar magabatansa ba kwata-kwata. Ga carbin a hannunsa, ga kuma yana ake, amma bai san daga inda ya fito ba. Su kan ba sa wannan umarnin addu'ar, kamar yadda ba su ɗaure wa sadakar 3, 7, 40 cikin shekara gindi ba, kwata-kwata sun kore ta. Shine wasu suke ganin cewa ai ni ahli sunnati ne, ni ne ahli sunnatin, ni ina kan gwadaban malaman mu ne. Kada ma wasu masu dawar ahli sunna su tsammanin wai ta tasu nake biya musu, ni ta malamai na nake bi. Kuma risala ce aya hannun mu ko mu muka rubuta wannan ma ba za a bata girme ni, dan da ganin wannan bugun ka san ya daɗe a duniya. Eh, mu je.
Wannan da kuma safa.
Eh.
Da malam Salga ne.
Duk almajiran malam Salga ne, ba fa Mahmudu Salga ba, mahaifin Mahmudu Salga. Shi kuma Mahmudu Salga ya kusan shekara 10 ma ina jin da rasuwa yanzu ko sama da haka. Ko shi san da ya rasu zan shekararsa 83, shi dan autan ma kenan. Almajiran Salgawa ne, su ne suka karanci addini, suka fahimci addinin, kuma a lokacin da in suna bibiye biye wannan, in ma kuɗi ake samu, sun fi kowa shi a ciki. Da addu'ar 3 da 40 da cikar shekara da irin waɗannan addu'o'i da ake bayan sallah na ba da comment a zaune da mutane, in kuɗin ake samu su za su fi kowa samu, amma suka haƙura, suka ji tsoron Allah, suka gaya mutane sunnar manzon Allah. Ka san ka sani kuma kana samu a cikin abin da ka sani, kuma abin lalatacce ne, ka fito ka ce ba daidai ba ne. Wannan faɗar ba ƙaramar jarumta ba ce ba fa, don wani a cikin samunsa ba zai iya faɗa abu kaza bai halatta ba, saboda in ya faɗa ya jangwale business ɗinsa. Ina fata a gane, a musu jinjina ta musamman. Mu je mu ƙarasa wannan sharhi na malam. Ya ce mai wa sharafa kaunihi, kuma wannan ba da umarnin cewa masu ba da sadaka Allah biya buƙata, zai kawo wai ɗaga darajar kasancewa shi limamin nasaba nafsahu, ya kafa kansa ne wasu ɗatan, shine ma tsakani bainan lahi ta'ala wa baina ibadihi. Dole shi zai musu addu'a, in bai yi ba bata karɓo ba. Fi tahsili masalihihim, ko ba haka ba ne? A cikin tabbatar da abun maslaharsu ala yadayhi, a hannunsa, fi du'a'i. Amma da shi aka ce kai in kai sallah ba hana ka addu'a kai ba. Ya kamata a fahimci wannan. In kai assalamu alaikum, ba wanda ya hana ka addu'a. Ita gaba ɗaya sallan ma addu'a ce. Bayan an yi sallama, tasbihi, tahmidi, takbiri, karanta ayatul kursi da sauransu, duk addu'a ce. Allahumma anta salamu minka, duk addu'a ce. Abinda ake magana a nan, dole wai mutane sai sun zauna, an zaunar da su, sai an gama ja musu lokaci. Ai mun ba da misali, Allah ya ji kan wasu, muka ce ɗan waken ₦10, yajin ₦100.
Ya yi yawa.
Ai yawa, ba zai cu ba. Abin da muke nufi a wani lokaci, sallah ce za a yi ta a minti 5, addu'a sai a yi mata ta minti 10. Ka gaji da addu'a, ka tashi a ce ba ka san addu'a. Ba haka ba ne, addini saninsa ake yi. Yauwa, na'am.
Fayushiku.
To nan kuma ya kusata.
An yu'azzama nafsahu.
Ai an tu'azzima nafsuhu. Ya ji cewa shi ya isa, an bai ka kuɗi amma addu'a ba, an yi sallah ba ta karɓu ba, ko ka tafi ba za ka je lafiya ba, sai ransa ya girmama.
Wa yafsudu qalbuhu.
Zuciyarsa ta ɓaci.
Wa
wa ya asi rabbahu, kuma ya saba wa Allah, fi hadhihi halati, a wannan hali.
Kafura mimma yuti'uhu.
Akasar mimma a ƙasar fiye da ma yanda yake bin Allah din. To shikenan, mu tsaya nan, shine karatun. Yawa, lokaci ya riga yayi. Kuma ita wannan risala an ci 1 over 4 ɗinta, nan ne rubu'inta. A wannan maganar a daidai nan aka ci, an ci ɗaya cikin hudunta. Eh, yanci an ci rubu'i, in ka kasa nan saura kaso uku a nan. Eh, Allah ya kai mu har ƙarshe. Eh, mu sake ma, mu sake ma, mu sake ma. Alhamdulillah. Na'am.
Maganar sallar nan ta
Sallah ta kabali ko ba'adi.
kabali ko ba Aka kama liman ta kama mamu.
In ta kama liman ta kama mamu, wanda zai samu raka'a.
Wanda suka bin sallah a waje ko a ɗan nesa. Su ladanai su yi kabara a hankali da kai ma da an yi wannan ba. Suna waje. Sai dai ga zama ya yi tsayi.
Eh, su ba su yi ba'adin ba. To duk inda suka tana sai sun yi ta. Ita ba'adi ai ana bin ka har abada.
Kabali ce aka ce in bata kai sunna uku ba to shikenan, in bata kai sunna uku ba, amma in ba a dace ana bin har abada. Eh, yawa, ana bin sa, ana bin ka. Oh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillah.